الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da darasan da muka saba ya cikin wannan lokuta masu albarka. Kamar yadda aka saba kowace ranar Asabar da Lahadi, ranaku ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Karatun da gabata mun sa ne a ƙarshen aya ta 166 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Yau za mu tashi a farkon aya ta 167, fadar Allah: wa iz ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب، إن ربك لسريع العقاب، وإنه لغفور رحيم. وقطعناهم في الأرض أمما، منهم الصالحون ومنهم دون ذلك، وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه، والدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون. والذين يمسكون الكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na'am, sai Allah ya ce: wa iz ta'adhana rabbuka. Na'am, Suratul Araf. Wa iz ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa, ka tuna a lokacin da Ubangijinka ya yi sanarwa, ai ya sanar da cewa la yab'athanna alaihim. Tabbas wannan lam lamul qasam ne, rantsuwa ne akan cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya aika zuwa ga waɗannan Bani Isra'ila wanda zai dinga gana musu azaba, kuma mummunar azaba. La yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah. Kuma wannan azaba za su dandane shi lokaci bayan lokaci har zuwa ranar alkiyama. Ma'ana idan Allah ya turo musu wannan mutum ya gana musu azaba, aka ɗan ɗauke kafa zuwa wani lokaci, Ubangiji ya sake aiko musu da wani Allah ya ce haka al'amarinsu zai kasance har zuwa ranar alkiyama. Saboda Yahudawa wa'ansu irin mutane ne wanda suna butulci game da al'amarin ni'imar Allah, suna kafircewa zuwa ga Allah, kuma suna aikata abubuwan da yake mai fusatar da Ubangiji Subhanahu ta'ala. Wannan yasa Ubangiji Subhanahu ta'ala ya musu wannan hukuma. Ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab, wanda zai gana musu, zai ɗandana musu mummunar azaba, bisababi isyanihim wa mukhalafatihim amra Allah wa shar'ihi. Dalili saboda sun zamanto suna saba umarnin Allah, suna aikata ayyuka na sabo. Duk wani umarni da zai zo daga wajen Allah, sai ga ba sa bin wannan umarni na Allah subhanahu ta'ala, suna saba shari'a, karantarwa ta shari'ar Allah. Wa ihtiyalihim alal maharim, duk abin da Allah zai ce haramun ne, to sai sun bi ta wata hanya daban su aikata wannan abin da Allah haramta musu. Idan aka yi musu bayani sai su ce ai ba kai tsaye yadda Allah ya ce bane aka yi, kamar yadda ya gabata cikin karatun da ya gabata, dubarar da suka yi wajen kama kifin da aka haramta musu yin shi ranar Asabar, da irin yadda Annabi ya ba mu labari cikin hadisi. Annabi ya ce tsinuwar Allah ya tabbata akan Yahudawa. Me suka yi? Ya ce Allah ya haramta musu cin nama alade, amma sai suka sayar da alade, suka yi amfani da kuɗin alade, wanda kuma a ka'ida ina Allah ya ce abu kaza haramun ne, sai da shi haramun ne. Inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Idan Allah haramta ya ce jinsin abu kaza haramun ne, to haka sai da shi ma haramun ne, kuɗin da ma'ana za ka samu ta hanyar wannan abu. To Annabi ya ce haka Yahudawa suke yi. Saboda haka sai ya zo musu da sigar tsinuwa daga Annabi sallallahu. To wannan yasa Ubangiji Subhanahu ta'ala ya musu wannan uquba, zai dinga turo musu wanda zai gana musu azaba. Shine a nan kasa malam mai tafsiri ce wa qad tahaqqaqa dhalik, kuma wannan alƙawari na Ubangiji ya tabbata. Faqad sallatahu alaihim Bukhtanasar fa azallahum. Allah ya aiko musu wani da ake cewa Bukhtanasar, wanda ya kaskantar da su, ya gana musu azaba. Bayan shi kuma thumma sallata alaihim nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa hazamahum. Ubangiji ya bayan turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi sallama ya kaskanta su, ya kore su, waɗanda suke mazauna ne a garin Madina, kamar Banu Quraiza, kamar Bani Nadir, duka ƙabilu na Yahudawa. Amma saboda saba alkawalinsu da rashin bin ka'idar da shari'a Annabi ya tsara musu, hakan har ma suke yunkurin su kashe manzan Allah, suke zagon kasa ga addini. Wannan yasa Annabi sallama har ma ya kore su gaba dai daga Madina, suka kaura suka koma Khaibar da zama. A can din ma basu tsira ba, yaki sai da ya kai musu bayan manzan Allah ya kare da Qurayshawa, an yi sulhul Hudaybiya na tsawon shekara 10, sai Annabi ce to yanzu kan mutun kare kuma sauran kabilu daga ciki su ne Yahudawa. Kuma Allah ya ba su nasara, Allah ya ba manzala nasara a kansu. Gaba dai aka tarotse taron su, aka gana musu azaba, aka kaskanta su. Sai ya ce wa farraka jama'ahum, duk taron su da yawansu Ubangiji ya tarwatse su. Thumma sallata alaihim Hitler. Tafiya da ta yi tafiya kuma Allah ya turo wani, shi ma ba ma musulmin ba ne, Hitler ya zo shi ma fa kassara shirkatuhum, shi ma ya ruguza su, ya karya masa gadon baya, ya kashe su kisa wanda yake mai yawa. Wa bi idhnillahi satakunu hazimatuhum ala aidil muslimin. Malaji kuma ya Allah ya so rusa wasu ta ƙarshe zai kasance ne akan hannun musulmi, kamar yadda aya ta nuna haka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, kuma wannan duka abu ne wanda yake mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga saboda saba umarnin Allah da suka yi, domin mutane ne da Allah ya musu gata, amma kuma ba su ga irin abin da Allah ya musu ba, sai suka masanya abin da sabon Allah da aikata abin da Allah ba ya so. Inna rabbaka lasari'ul iqab.
Lallai Ubangijinka mai gaugawan uquba ne. Ma'ana Allah ga dama mutum yana aikata sabon nan take uquba ya zo mishi. Ay liman asahu wa khalafa shar'ahu, duk wanda yake saba umarnin Allah, yake saba ma shari'a, to lalle zai haɗu da uqubar Allah. Wa innahu laghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai ne ga duk wanda zai tuba ya gyara alaka shi da Allah bayan ya aikata laifi, sai Ubangiji ya yafe mishi. Wa qatta'nahum fil ardi umama, Allah ya ce kuma mun sanya su, mun rarrabe su a doron kasan masu ka zamanto jama'a jama'a ne. Ai farraqnahum fil bilad, muka warwasa su a cikin ƙasashe ko a cikin garuruwa. Arada bihi tashtitu amrihim, abin nufi shine sai ya zamanto kansu ba hade yake ba. Wannan shi ma wani nau'i ne na uquba da Allah ya musu, ya zamanto ba su da haɗin kai, kamar yadda Allah ya tabbatar da haka a cikin suratul Hashr. Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Haka a zahiri sai kai dubin cewa al'amarinsa a hade suke. Allah ya ce amma a zuciyarsu kowa da nashi ra'ayi da kowa da nashi tunani, ba wanda yake goyon bayan abin da wani yake kawo na ra'ayi, haka shi ma wancan baya goyon bayan wannan. Wa qulubuhum shatta. Wa qatta'nahum fil ardi umaman, sai Allah ya ce minhum as-salihun, daga cikin su akwai na kirki, akwai kaɗan wanda suke salihai ne, kamar yadda Allah ya ce a cikin suratu Ali Imran, laisu sawa'an minhum ummatun qanita ana al-laili wa ana al-laili wa hum yasjudun. Allah ya ce daga cikin su akwai, ba dukansu ɗaya ne ba halayensu, akwai nagartattu, akwai wanda suke kaɗan ne nagartattu. Allah ya ce zaka suna bauta ma Allah a cikin dare, suna masu kasantar da kai ga Allah, suna bin umarnin Allah. Waman almurad man amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abin nufi a nan da minhum salihun, daga cikin su waɗanda suka yi imani da manzon Allah, to wannan sun shiga daga cikin wa'annan as-salihun da Allah ya ambata, kamar irin su Abdullahi bin Salam da sauransu daga cikin Yahudawan da suka karɓi musulunci bayan zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man lam yubaddil minhum wa mata ala naskh shar'in Musa, haka wanda kuma ya tsayu akan karantarwar Annabi Musa har mutuwa ta ɗauke shi bai canza ba, to wannan shi mana daga cikin as-salihun. Wa minhum duna dhalik, a cikin su akwai wanda kuma ba salihan ba ne, wanda su ne kuma suka yi yawa, ai al-muradu wal kuffar, akwai kafirai a cikin su. Allah ya ce wa balawna, mun jarrabe su, ai ikhtabarnahum wa imtahannahum, mun yi musu jarrabawa kala daban-daban, na fari ne, jarraba na rashin kwanciyar hankali ne, na karamcin albarka ne a rayuwa gaba ɗaya. Allah ya ce mun jarrabe su da jarrabawa nau'i daban-daban, bil hasanat, mun jarrabe su da abubuwan da yake nagari, abubuwan murna, abubuwan da yake ƙara na jin daɗi ne a rayuwa, na albarka da sauransu. Allah ya ce mun jarrabe su da shi bil khasbi wal afiya, kamar mi a samu yawan albarkar abinci, haka kuma a samu lafiya ta yawaita. Allah ya ce mun jarrabe su wannan dan dai su gane ni'ima ce daga wajen Allah, su yi godiya ga Allah, amma ba a samu hakan daga gare su ba. Wasayi'at, Allah ya ce mun jarrabe su da kuma asayi'at, wanda shine mummuna, abubuwan da yake a ɗabi'a ta ɗan adam baya son su, irin rashin lafiya, kamar Allah ya jarrabe su da karamcin dukiya, Allah ya jarrabe su da talauci, karamcin ruwan sama da sauransu. Asayyi'at, abubuwan da yake dai na tsananin rayuwa, Allah ya ce duka mun jarrabe su da su. Menene hikimar haka? Allah ya ce la Allahum yarji'un, ko sun dawo daga abin da suke a kai na mummunar halaye da kafirci da irin abubuwan da suke aikata na sabo, ko sun gane su dawo su bi Allah. La'allahum yarji'un. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, bayan wucewar wa'annan Allah ya ce kuma sai waɗansu suka maye gurbinsu, yani auladul ladina farraqahum fil ard, su ne ‘ya'yan waɗannan da a wancan lokaci da aka rarrabe su kuma aka rarrabe shawarwarin junansu. Allah ce yanzu kuma sai ga wasu ‘ya'yansu da suka maye gurbinsu, da suka maye gurbinsu warithul kitaba, su ma sun gadi littafin da iyayen suka bari na karantarwa a tauran.
قال المفسرون: هم اليهود ورثوا كتاب الله فقرؤوه وعلموه وخالفوا حكمه. Ana nufi da su ne wa'annan Yahudawa wanda sun karanta littafin Allah na Attaura na hakikan wanda ba su canza shi ba, sun karanta abin da ke ciki na hukumce-hukumce na Ubangiji, sun san menene abin da Allah yake so, me Allah abin da baya so. Amma bayan sun san komi, wa khalafu hukmahu, sai suka saba hukuncin Allah. Duk abin da Allah ya ce a cikin wannan littafi ba sa aikata shi, abin da Allah ba so din kuma shine suke aikata shi. Wa ataw maharimahu ma dirasatihim lahu, suka dinga aikata wanda yake haramun ne wanda Allah ya haramta, bayan sun karanta cewa hakan haramun na cikin littafansu, to a lokacin kuma suka shiga aikata shi. Yasa zaka ja cikin hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kausa harshe akan Yahudawa, saboda su ne Ubangiji subhanahu ta'ala da kanshi ya faɗa cikin Alkur'an cewa me Allah ya tsine musu ne dalilin karɓar rashawa da cin kuɗi da ruwa na riba da sauransu daga cikin miyagun abubuwan da suke aikatawa, wanda duk wannan abubuwa sun sani haramun ne a littafinsu, amma kuma hakan bai hana ba sai suke aikatawa bayan sun san bai da kyau. Fakana hadha tawbihan lahum wa taqri'a. Wannan an yi haka ne saboda me? Saboda a bakanta musu da rai, don a tsawata musu, kamar ana zargin abin da suka aikata ne. Wannan abin da suka aikata ba abin yabo ba ne. Ya'khuduna arda hadha al-adna, ɗabi'arsu shine me? Suna fifita wannan rayuwar ta duniya na gaugawan, suna fifita shi akan rayuwar lahira. A ya'khuduna ma ya'rudu lahum min mata'id dunya, duk abin da zai bijiro musu na rayuwar duniya suna fifita shi, li shiddati hirsihim wa nahmihim, saboda tsananin kwaɗayi da suke da shi game da abin duniya. Wannan yasa kenan sai masu sayar da lahirarsu akan duniyarsu. In dai sun ga al'amari na duniya, to idon su a rufe yake, sai dai su ɗauka ba tare da sun bincike ya dace ko bai dace ba. Kuma sun sani cewa abin da suka aikata laifi ne, amma sai suna kafa hujja da cewa ai Allah mai gafara ne, saboda haka sai su ce wa yaquluna sayughfaru lana, idan sannan Allah zai gafarta mana. Wa hum la yatubuna, wai ba tuba ba ne suke yi, suna aikata laifin ne, amma kuma suna cewa Allah zai gafarta mana, mun san abin da muke laifi ne, amma Allah zai gafarta mana. Wa in ya'tihim aradun mithluhu ya'khudhuhu. Bayan sun ci wancan haramun in misali su ce Allah zai gafarta mana, da a ce sun yi nadama sun daina, Allah sai ya gafarta musu. Amma da wani haramun din zai sake kuma bijiro musu fa, Allah ce ya'khudhuhu, sai ga kuma sai sun karɓe shi. Saboda haka shi ba Yahude wannan rayuwar ta duniya yake fifita shi akan komai, yana fifita shi akan lahira, yana fifita shi akan aljanna. Yana ganin cewa idan mutum ya rasa duniyan nan, to kuma matsala ta ci mishi. Wannan ɗabi shi yasa suke dora sauran al'ummomin akan irin wannan tunani, suna ganin cewa ka nemi duniya ta kowace hanya, domin idan kana da duniya magani ne na wulakanci, kuma al'amuranka za su tafi yadda kake buƙata. Hakan yasa da yawa a cikin sauran mal'ummomi, har ma a cikin musulmi, sai ka ga wani buƙatar shi shi dai ya tara abin duniya, ba ruwan shi da hanyar da zai zo mishi, ya dace da shari'ar shi, bai dace da shari'ar shi ba, wannan shi ba shi ba ne gaban shi, a'a ya dai samu abin duniya. Wanda kuma wannan matsala ce mai girma. Ubangiji ya ga dama ya tara ma abin duniya ta hanyar da ka ga dama, amma kuma Allah hana maka ka yi amfani da shi sai bayan ka gama tarawa, bayan ka gama gini, kana ganin yanzu hutawa za ka yi, sai Allah ya turo mala'ika ya karɓi rayuwarka bayan ka sa ranar za ka koma sabon gidanka. Abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Saboda haka mutum ya nemi dukiyar shi ta hanyar da Allah ya halitta mishi Ubangiji shi, wanda wannan shi ne ya fi zama mishi alheri, kuma zai samu albarka a ciki. Kuma wannan neman dukiyar zai zama mishi ibada ne, ka samu biyan buƙata na duniya, ka samu tuwon asiri, sannan kuma ga ladar da za ka samu, domin duk aikin da za ka yi A matsayin ka na musulmi ibada ne, saboda haka za ka samu lada a kan shi. والعرض متاع الدنيا، والإشارة في هذه الآية إلى الرشا والمكاسب الخبيثة. Karbar rashawa da suke yi da kuma ayyuka wanda suke mummuna, wanda ya saba ma shari'a, na neman kuɗi da suke yi wanda ya saba ma shari'a, duk ya shiga cikin aradun al'arad, wanda shine mata'ud duniya. Thumma zammahum bi iktirarihim fi qawlihi, sai Ubangiji ya zarge su da kalman da suke ruduwa da shi, suna cewa mai sayughfaru lana, ai Allah zai gafarta mana. Wa annahum bi halin idza amkanatuhum thaniya takabuha. A daidai lokacin da suke cewa Allah zai gafarta mana, da wani haramun zai zo kuma karɓar shi za su yi. Ashe wanda wannan ya nuna cewa ba tuban ba ne suka yi, a'a, wannan ikhtirari ne. Kamar musulmi ne kawai sai ce yau mutum abin da yake aikata na laifin ba a taba ganin shi cewa laifin, a'a, kullum yana hangen ai wani abin da yake yafi nawa, ai ni Allah zai gafarta mu, ni menene ma na yi, abin da na aikata duka nawa ne idan za a kwatanta shi da nawa ne. Wanda kuma ba haka ya kamata ka yi lissafi ba. Wani na lamarin shi daban ne tsakanin shi da ubangijin shi, kai ma hakan na lamarinka daban ne tsakaninka da Ubangijinka ne. Idan Allah ya tashi hisabi kai zai maka, ba aikin da wani zai ba ne zai ɗauko aka maka. Saboda haka kada mutum ya ga cewa abin da yake aikatawa na sabo kada ka raina shi. Shi yasa wani mai hikima yake cewa mi la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Yace kada ka raina ƙaramin laifi ka ce me wannan ai ƙarami ne, da na yi kaza Allah zai yafe mu. Yace ka sani fa duk girman dutse da ke gani, ya ce asalin shi daga tsakuwa ne har ya girmama ya zamanto abin da ya zama. Saboda haka ashe hakkin da ka rena zai iya so ne maka ido ya zama ma matsala a rayuwa. To haka zunubi komai kankanta shi zai iya zama ma matsala. Yana daga cikin uquba na zunubi shine abubuwa na gauga da mutum yake haɗuwa da shi, rishin karɓar addu'a, rishin taufiki a cikin al'amura. Duk abin da ka sa gaba ba za ka samu taufiki ba. Wannan yana daga asar na zunubi. Ba za ka samu taufiki ba, babu yadda za ka sa wani abu gaba sai ga Allah ya sauke ma al'amari in dai kana aikata sabon Allah. Amma idan kana ƙoƙarin gyara alakar ka da Ubangiji, sai ga Allah shi zai sauke maka hanyar samun duniya. Kamar yadda Allah ya ce a cikin hadisul qudsi yake cewa ya bani Adam irka li arba raka'atin awwal nahar akfika akhirahu aw kama qala. Ya kai dan Adam, a horkon yini lokacin duha ka yi ƙoƙarin ka sallata, ma'ana ka yi sallah raka'a guda huɗu a matsayin salatu duha, sauran ininka Allah ya ce na ɗauke mashi. Duk al'amarin ka sai ga Ubangiji yana kawo ma sauƙi a ciki, Allah yana sa ma taufiki a ciki. Duk abin da zaka tunkara sai ga mai al'amarin zai zo ma da sauƙi, zaka ga haske a ciki. Wannan yana cikin bin Allah. Amma duk lokacin da samun Allah ne mutum zai sa gaba, to sai ga kuma ya samu qillatu tawfiq a cikin al'amuran shi. Da hirman kuma Ubangiji sai ya haramta maka abin da ya kamata ka samu, dalilin zunubi sai Allah haramta maka shi. Saboda haka sabon Allah komai kankanta shi mafi kyau shine mutum ya nisance shi, shine mafi alheri. Na'am. Wa annahum bi halin idza amkanatuhum thaniya irtakabuha faqata'u bi ikhtirarihim bil maghfirati wa hum musirrun. Kaga kenan a nan wannan ruduwar da suka yi cewa ai Allah mai yafewa ne, suka fake da gafaran Allah sai suka ci gaba da aikata abin da yake na sabon Allah ne. Wa innama yaqulu sayughfar lana man aqla wa nadim. Ai wanda ko idan ya ce sayughfar lana, za a ce da gaske alamar tuba ne, shine mutumin na bayan ya daina abin da yake aikatawa na sabo, wa nadima, yayi nadamar ma wancan ma da ya aikata din. To wannan ne in ya ce sayughfar lana, muna sa ran Allah zai gafarta mana. To wannan kaga da gaske yake, saboda ya daina wancan din kuma har ma yayi nadamar abin da ya aikata. Saboda haka kenan malamai suka sa yana daga cikin shurutu tauba shine me Mutum ya yanke alaka da wannan sabo, ya ɗauki sabuwar niyyar cewa ba zai sake koma aikata wannan abu ba. Al-Imam al-Qurtubi sai ya kawo wata fa'ida ƙarƙashin wannan, mu'alliqan ala hadla, yana mitaliki game da wannan aya. Wa hadha al-wasf alladhi dhamma Allah ta'ala bihi ha'ula'i mawjudun fina. Yace kaga waɗannan ɗabi'un da Allah ya zargi Yahudawa da shi, ya ce mu ma yau musulmi wannan ɗabi'un tana nan a cikinmu. Wanda dama duk lokacin da Allah zai kawo mana kissar waɗansu mutane cikin Alkur'ani, menene abin ɗaukar izina, menene abin wa'azantarwa, me abin lura ciki, shine me suka aikata suka samu rahama ko kuma me suka aikata suka hadu da azabar Allah. Idan kissar ya danganci uquba ne, to ashe mu ma ana mana hannunka mai sanda ne, mu nisanci irin wannan aikin da suka yi, domin idan ba mu daina ba to irin abin da ya faru da su mu ma zai iya faruwa da mu. To shine al-Imam al-Qurtubi ya ce kaga irin abin da ya samu wa'ancan da har Allah ya zarge su da irin abin da suka aikatawa, ya ce akwai shi a cikin mu ma. Ya kawo hadisi, hadisin da al-Imam ad-Darimi ya rawaito daga Mu'az bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu. Qala, yake cewa sayabla al-Qur'an fi suduri aqwamin kama yabla ath-thawbu fa yatahafat. Yace Alqur'ani zai tsoha a cikin ƙirjin waɗansu mutane. Qur'anin zai tsoha yanda tufa zai tsuha, tsuhar da zai dinga yayyagewa har yana cirewa. Yace idan wannan Qur'ani ya kai wannan tsuha zukatansu, za su waye gari fa yaqra'unahu la yajiduna lahu shahwatan wala ladha. Gashi suna karatun Qur'ani amma ba sa jin ɗanɗanon Qur'ani, ba sa jin sha'awar karatun Qur'ani, saboda Qur'ani ya rige ya tsuha ta yanda idan mutumin da yana da lafiyayyen zuciya Alƙur'ani baya isa shi, kamar yadda Usman bin Affan yake cewa law tahurat qulubuna ma shabina min kalami rabbina. Yace da zukatanmu ta tsarkaka, ya ce wallahi da babu yadda za a yi mu kosa da maganar Ubangijinmu, wanda shi ne Alƙur'ani. To haka kenan duk mutumin da zuciyar shi ta yi tsatsa dalilin yawaita aikata sabo, ya ce Alkur'ani da ya sanin ma zai tsuha tamkar tsuhar da tufa yake tsuha a jikin mutum. Ya ce ya kai inda gashi yana karatun Kur'ani amma babu mai lazza, baya jin ɗanɗanon Kur'ani, Kur'anin baya ƙara mai natsuwa, Kur'anin baya zamanto abin wa'azantarwa a gare shi, baya jin idan ayoyin da ya biyo a kai na tsawatarwa ne, bai jin cewa ya tsawatu, bai jin cewa ayan nan shi yake ishara ya daina, ya biyo ya karanta ya wuce. To kaga ya ce kenan yalbasuna juludad da'ni ala qulubi dhi'abi. Wa'annan mutane za su waye gari sifansu tamkar mutane ne da a jikinsu fatar adda'an, shine kamar tumkiya ko rago. Yace amma kuma ala qulubihim dhi'a, ala qulubi dhi'abi, zikatansu na kyalkeci ne, zikatansu na kura ne, kamar yadda ma'ana 'yan magana suke juwa mai kura ne da fatar akuya. To daidai haka nan za su kasance. A siffa za ka ga gashi dai dabba ce salima, amma a zuciya mummunar mutum ne, a zuciya ya kai nihaya wajen lalacewa. Ya ce amaluhum tama, ayyukansu da ka duba gaba da ya ce kwaɗayi ne, son abin duniya ne zai rinjaye su. La yukhalituhu khawfun, abubuwan da suke aikatawa babu tsoron Allah ba ta shiga a ciki. Balle ma mutum ya ce abu kazan nan ya saba ma shari'a, ya kamata in nisance shi, abu kaza ya saba makarantar wa sunnan manzon Allah, ya kamata in nisance shi. Yace tsoro, babu tsoro a cikin ayyukan da suka aikatawa. La yukhalitu khawfun, abin da yake ciki kawai tam shine kudayi, wanda kaga Yahudawa sun kai ga wannan matsayi.
To Al-Imam Qurtubi ce a cikin mu ma kuma mu musulmi akwai wanda suka arere waɗannan ɗabi'un. In qassaru qalu sanablagh. Idan suka aikata abin da yake ya saba ma shari'a, aka dan tunatar da su ce a'a, za mu cimma abin, ba matsala ne ba. Ai sanasulu ila rahmatillahi wa jannati, sai su ce ai Allah da za mu samu rahmar Allah, mu da muke kaza muke kaza. Sai ya ambato wasu abubuwan da yake aikatawa na alheri, ya manta abu girma abin da yake aikatawa, sai ya mance laifin da yake aikatawa. Gaban mutum yana aikata abin da yake na kaba'ira, amma rayuwar shi kuma cike take da natsuwa, ma'ana abin bai tada mai hankali ba ko ɗaya. Da a ce lokacin da kake aikata abin da ba daidai ba, in ka zo ka kwanta abin ya hana ka barci, alama ce to akwai sauran salaha a cikin zuciyarka, akwai sauran imani a cikin zuciyarka. Amma ka aikata abin da yake na laifi ne, kuma baka ji komi ba na ɗarɗar a zuciyarka, baka ji cewa abin ya hana ka kwana ba, wannan abu da na aikata abin yana ta kai kawo, to wannan alama ce ta zuciyar ta kai inda kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibu. Sai ce wa ina asa'u, idan suka aikata abin da yake mummuna ne, qalu, sai kai suna cewa sayukfar lana, Allah zai gafarta mana, inna la nushriku billahi shay'an, ai mu ba mu ma Allah shirka ba. Abin da zai kaba hujja da shi sai ce bai ma Allah shirka ba, saboda haka kenan wannan abin da na aikata na laifin Allah zai iya gafarta mai kai shi. Allah zai iya gafarta maka matuƙar babu shirka cikin, amma abin da kake a kai kuma hadari ne. Domin me? Domin abin da kake tsammanin Allah zai kama ka da shi na azabar Allah, ba mamaki ba shi ba ne. Ko abin da kake tsammanin za ka samu rahmar Allah sai ya zamanto ba shi ba ne. Misali, aka ce ma Abdullahi bin Abbas ga wani mutum ne mai yawan sadaka, mutum ne mai yawan kaza, amma baya yin sallah a cikin jami'i, kai sai ce huwa finnar. Ya ce wannan dan wuta ne, kada ku rudu da wannan abin da yake aikatawa. Saboda cikin ayyuka akwai abubuwan da yake shine ƙololuwa, shine tushe. Duk lokacin da mutum zai rasa shi, to zai rasa abu da yawa. Wani lokaci kuma ightirar, ko da kana aikata abubuwa na alheri, idan kana ruduwa ko kana ta'ajjubi da wai ibadan da kake yi, wannan ma zai kai ka ga halaka. Wani yana ganin cewa tun da shi ba yin komin, ibadar shi ne kadai yake yi, ai Allah zai sa shi, har ma ya dinga tinkaho da abin da yake aikata, wannan ma zai kai mutum ga halaka. Saboda haka annabi ya ce aljanna tana kusa da ɗayanku kamar yadda igiyar takalminka da kake sa ma kafarka yake dab da jikinka. Sai kuma manzon Allah ya ce wannan kazalik, shi ma wutan fa haka yake. Ma'ana kankanin abu ne za ka yi zai kai ka ga aljanna ka samu rahama, kamar yadda kankanin abu ne za ka yi ya kai ka a cikin wuta. Annabi ya ba mu misali macen da take baghiya a cikin Bani Isra'il, mai zaman kanta, mai aikata alfahsha, amma ta shayar da wani dabba. Tausayi ya kama ta, ta ga wani kare, dabban ma kuma kare, kaskantaccen dabba, yana fama da kishirwa, ta ɗebo ruwa ta bashi, sai Allah ya ce na yafe miki laifin da kike. Wa haka za wani abu za ka yi kankani Allah zai yafe maka. Wani lokaci kuma wani sai ya yi ibada mai yawa, sai Allah ya ce ban karɓa ba. Dalili saboda akwai abu kaza, akwai abu kaza. Saboda haka kenan ibadan da kake yi kada ka rudu, kuma sabon Allah da kake kada ka taba ɗaukan cewa ai ƙarami ne Allah zai gafarta maka. Kullum abu ya dinga damaka komin kankantar shi. Dole ne musulmi ya zamanto bainal khawfi war raja. Kada ka bar ɗaya ya rinjaye ɗaya, haka annabi ya ce. Kada ka bar ɗaya ya rinjaye ɗaya. Duk lokacin da janibin tsoro ya rinjayi kuma wancan, to wannan zai sa har mutum ya yanke tsammani daga rahmar Allah. Allah kuma ya ce wa man yaqnutu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Idan kuma ka rinjaye da janibin raja, tsammani, ina sa ran dace da rahmar Allah, Wanda hakan zai sa kuma har ma me ka yi kwance da kaya, har ma wasu abubuwan da ya kamata ka aikata ba ka aikata ba, wannan kuma shi ma zai kai ka ya baro ka. Dole ne ka zama ta bainal khawf war raja. Annabi ya ce in ka tuna da aikin alherinka, ka sa ran cewa za ka samu rahmar Allah, tunda Allah ya ce inna rahmati wasi'at kulli shay. Idan ka tuna da wani laifin da ka aikata, ko da wannan laifin lokacin da ka aikata shi ka tuba zuwa ga Allah, ka nemi gafara Allah, amma in ka tuno shi ka ji tsoron Allah cewa ina jin tsoron ka in ji Allah ya kama ni da laifin wannan abu. Alkhawfu kenan. Annabi ce duk wanda zai samu kanshi tsakanin wannan abu guda biyu, bainal khawfi war raja, zai tsira, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alam yu'khaz alaihim mithaqul kitabi alla yaqulu ala Allah illa alhaq. A yau mu diba mu ga yadda rayuwa ta kai mutane neman dukiya, mutane ba su bincike shi, iyaka dai a dai same ta, khasatan abubuwan da ya bazu irin kayan maye da sauransu, tunda dai an san cewa abu ne wanda yana kawo dukiya lokaci ɗaya. To idan a bibita a ce wane da wane wanda ba sa yi daidai ne za ka furta cikin mutane, kan masu zuwa sallan da wanda ba su zuwa sallah, kan masu kulawa da jami'i da wanda ba su kulawa. Sai ka yi mamaki idan ka ja na ambaton wane ma ya harkace yake yi. Mutane me yasa suke mancewa da Allah ne mai arziktawa? Allah da ya ce ka nema ta hanyar halal zan baka, dan me za ka mance da shi? Dan me za ka bar shaiɗan ya rude ka da cewa a'a, ta hanyar halal in nan ɗaukar lokaci yake kafin ya zo? Saboda haka kenan mu yi makan mu wa'azi, kada duniya ta rude mu, kada abin duniya ya rufe mana ido, mu waye gari mu kai matsayin da kawai neman abin duniya ne muke yi ba tare da mun auna ba, ba tare da mun samu lissafi ya dace da shari'a ko bai dace da shari'a ba. Allah ya ce shin Yahudan da suke aikata irin wannan abubuwa ba mu yi alkawari da su ba ne a cikin littafin da ke hannunsu akan cewa kada su fada ma Allah sai magana ta gaskiya? Ay alam yu'khadh alaihim al-ahd al-mu'akkad fi tawrati an yaqulu al-haqq wa la yakdhibu ala Allah. Allah ya ce ina alkawarin da muka yi da su a cikin Taura na cewa in sun tashi faɗa ga Allah su faɗi magana ta gaskiya, kada su yi ƙarya su danganta ma Allah. Fa kaifa yaz'umuna annahu sayughfar lahum ma israrihim ala al-ma'asi? Ya za su ce ai sayughfar lana, za a gafarta mana, alhali kuma ba su daina aikata abin da yake na sabon ba. Babu yadda za a yi a ce ka tuba kuma baka daina aikata abin da yake na laifin ba. Dole alama ta tuba shine mai ka raba kaya da wannan mummunan abin da ke aikatawa. Wannan shine alamar cewa eh, ka tuba daga wannan abu. Wa aklul haram, da cin haramun da suke yi. Wa darasu ma fi, kuma bayan sun karanta wannan hukuncin a cikin Attaura sun sani, fara'uhu wa hum qaribu ahdin bihi. Ai ba su jima da suka karanta hukuncin Allah ba na cewa ba kaza haramun ne, amma kuma gashi suna aikata. Wa qala ba'd ulama, sashi daga cikin malamai suka ce inna ma'ana wa darasu ma fihi ay mahau bi tarki al-amal bihi wal fahm lahu. Ma'ana sun shahi aiki da wannan hukumce hukumcen ne bayan kuma sun fahimci me Allah yake nufi, sun gane hukuncin da Allah yake nufi, dokan da Allah yake nufi, amma kawai sai suka yi banza da abun ta hanyar rashin yin aiki da shi. Ma qawlika darasat ar-rih al-athar, kamar da a Larabci suna cewa mai iska ta shafe sawu. Ma kalima ma'ana darasta shine ya kawo, shine ce ai mahau, sun goge aiki da hukuncin ne bayan sun san abu. Wadarul akhiratu khairun lil ladzina yattaqun. Allah ya ce game da masu fifita wannan rayuwa ta duniya, Allah ya ce aiko rayuwar lahira, gidan aljanna, ita ce mafi alheri ga waɗanda suke jin tsoron Allah, saboda alherin da ke cikin gidan aljanna. Wa thawabi wa ma indi khairun liman ittaqa al-maharim wa taraka hawa nafsahu wa aqbala ala ta'ati rabbih. Samun gidan aljannan nan da samun sakamako na da na tana dama Waɗanda suka kiyaye dokokina, suka nisanci haramun, suka nisanci bin son rai, Allah ya ce aiko wannan gidan aljanna shine mafi alheri. Duk yadda kake ganin cewa wannan rayuwar ta duniya tana daɗi, Allah ya ce wa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Idan aba kwatanta ta da lahira ne, Allah ya ce abu ne kankane wanda bai kai ya kawo ba. Shi yasa duk yadda mutum ya ji daɗi a duniya, idan bai bi Allah ba, yana barin duniya na ya manta da wannan jin daɗi. Haka manzon Allah ya ce, yu'ta yawmal qiyamati bi an'ami ahli dunya. Ranar alkiyama za a zo da wanda ya kowa jin daɗi a rayuwar duniya, a saka shi cikin wuta, sai a huddo shi a ce da shi, hal marrat bika na'imun qat? Shin a rayuwarka na duniya ka taba jin daɗi? Sai ya ce, la wallahi ma marrat bi na'imun qat. Ya ce wallahi tun da nake ban taba sanin me daɗi ba. Wannan tsoma shi ɗaya da aka yi cikin wutar jahannama ka ciro shi, manzala ce ya mantar da shi jin daɗin da ya yi a duniya, wanda a duniya bai taba sanin wahala ba sai dai ya ji sunanta, bai taba sanin wuyar rayuwa ba sai dai ya ji sunanta. Amma wannan soma shi ɗaya da aka yi cikin wutar jahannama ya mantar da shi, ya mantar da shi wannan jin daɗin da ya gabatar. Saboda haka shi kada wannan faniya rayuwar mai karewa ya rudar da mu, ya matar da mu wancan rayuwa da take baqiya, wanda take wanzazza ce, ni'imar ta ba ta karewa, bar ma kullum ni'imar karuwa ne take. Wa darul akhirati khairul lil ladzina yattaqun afala taqilun. Allah ce ba za ku yi hankali ba, ku yi tunani, ku yi aiki da hankalinku mana, ku yi aiki da hankalin da Allah ya ba ku mana, ku dinga fifita abin da yake shine mafi alheri. Ya za a yi da tunaninku da hankalinku an ce da ku hanya kaza zai kai ka ga halaka, hanya kaza zai kai ka ga ni'ima, amma kuma sai ku fifita inda zai kai ku zuwa ga halaka. Afala taqilun? Al-murad annahum law kanu uqala ma atharu al-faniya. Abin nufi, ai inda sun yi amfani da hankalinsu, sun za masu hankali da tunani, da ba su fifita rayuwar duniya mai karewa ba akan lahira wanda take tabbatata ba. Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitab, waɗannan da suka yi riko da littafi suka yi aiki da shi, e ta samu bihi waqtadaw bi awamirihi, waɗanda suka yi riko da shi sa'an nan suka aikata umarnin da ke ciki, wa taraku zawajirahu, suka nisanci tsawatarwa da hani da ke ciki, wa aqamu salata, suka tsayar da sallah. Allah ce inna la nudhi'u ajral muslihin, lalle mu ba za mu tozarta ladar masu gyarawa ba, wanda ƙoƙari ne yake ya gyara tsakanin shi da Ubangiji shi, ya aikata abubuwan da yake na alheri. Allah ya ce to wannan aiki na ladar shi tana nan, ba mu tozarta shi. Wa izna taqna aljabala fawqa, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna a lokacin da muka ɗauko dutse mai girma daidai kan saitin kanuwansu, ka annahu zulla, in wannan saboda girmanta kai ka ce har ta yi musu inuwa, ta game garin gaba ɗaya. Sa'an nan sai aka ce da su wa zannu annahu waqi'un, suna tsammani ko sun tabbata cewa wannan dutsen sai ya faɗo musu. Qala bin Abbas, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa ka annahu saqifatun wa dhullatu kullu ma adallaka min saqafi baitina wa sahabi aw sahabati. Abdullahi bin Abbas ya ce saboda girman wannan dutse ta musu inuwa, inuwar da kamar ka shiga kalkashin rumfa ko kalkashin wani daki wanda gaba dai ta game ka saboda girman inuwar. To wannan dutsen haka Allah ya ɗaukaka a saman garin nasu. Sannan aka ce da su khuzuma atainaku. Bayan an yi musu umarni da bin umarnin Allah, sun ƙi abin da annabinsu ya zo musu da shi na karantarwa, sai Allah ya sa mala'iku suka ɗauki wannan dutsen, ku riƙe attauran ku yi aiki da shi, ko kuma mu sako muku wannan dutsen ta halaka ku gaba ɗaya. Wannan shine abin da aka musu.
Sun tabbata cewa idan ba su bi abin da aka ba su na umarni ba, wannan dutsen za ta fada musu ta halaka su. Alimu wa aiqanu, sun tabbata sun yaƙini haka. Wa qila qawiya fi nufusihim, a cikin zukatansu sun tabbata yaƙinin cewa wannan hadusi inda suka saba umarnin Allah za a kado musu shi ta halaka su. Al-Imam Fakhr Razi yana cewa ruya annahum abaw an yaqbalu ahkam at-taurati li thiqaliha. A farkon al'amari sun ƙi bin umarnin hukumce-hukumcen da ke cikin Attaura ne saboda mi? Saboda hukumce-hukumcen na da nauyi. Hukumce-hukumcen da Allah ya hukumta musu na shari'a suna da nauyi, ba irin namu ba ne. To ganin haka sai suka ƙi yin aiki da abin da ke ciki. To lokacin nan ne sai Allah ya ba da umarni a ɗauko wannan dutse saman kanuwansu. Farafa Allahu tura ala ru'usihim miqdar askarihim wa qila lahum in qabiltumuha bima fiha wa illa la yaqa'anna alaykum. Ko ku karɓa ku aiki da dokan da ke cikin littafin Attaura, ko kuma mu sakan muku wannan dusin ta halaka ku. Falamma nazaru ila aljabali kharra kullu wahidin minhum sajidan ala hajibihi al-aysar. A lokacin da suka ga wannan dutsen wa tabbas yau hala mahala, babu makawa, idan ba su bi abin da aka ce ba dutsen za ta fado musu ta halaka su. To kowannen sai ya faɗi ya yi sujuda, amma sujudan sai suka yi ta kaikaice, ma'ana ta sashin fuskarsu suka yi, suka kwantar da sashe na hagu na fuskarsu, idonsu na dama kuma yana kallon sama, yana kallon wannan dutse. Wa huwa yanzur bi ainihi al-yumna khawfan min suquti, suna jin tsoron kada dutsen ta fado bayan gaba da sun fada sun sujuda. Falizalika la tara yahudiyan yasjudu illa ala hajibihi al-aysar. Saboda haka ko a yau ba yahudin kaga yayi sujuda, to irin wannan sujuda ne yake yi, sujudar da ma'ana haka ta gehe, idon shi na dama yana kallon sama. Idan aka ce da su me yasa kuka yi wannan sujuda, sai ka ji suna cewa mi wa yaquluna hiya sajdatu allati rufi'at anna biha al-uquba. A irin wannan sujudan ne iyayenmu da kakanninmu wa'ancan suka yi aka ɗauke musu wannan bala'i, saboda haka mu ma irin shi ne muke dan a ɗaukake mana matsaloli. A lokacin da Allah ya ce da su khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe hukumce hukumce daga cikin littafin Attaura kuma riko na gaskiya, ku yi aiki da shi hukumce hukumce da ke ciki, wazkuru ma fihi, ku yi aiki da dukkan umarnin da ke ciki da hannun da ke ciki, ku nisanta, la'allakum tattaqun, idan kuka haka tabbas za ku samu tsoron Allah. To sai Allah ya ce wa iza akhadha rabbuka min bani adam.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Na'am, sai Allah ya ce wa idza akhadha rabbuka min bani adam, ka tuna ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Ubangijinka ya riƙe alkawali daga ɗiyan annabi Adama a gaba ɗayansu. Ɗiyan annabi Adama gaba ɗayansu tun muna a cikin tsatso na kakanmu annabi Adam, dukkan halittu na duniya ma'ana wanda na annabi Adam, sai Allah ya alƙawari da su da cewa alastu bi rabbikum wa shahadahum ala anfusihim. Allah ya ce da su yanzu ba za ku shaida ba akan cewa ni ne Ubangijinku? Qalu bala, suka ce tabbas.
Mun shaida kai ne Ubangijinmu ya Allah. Ay akhraja min aslabihim dhurriyyatahum. A lokacin da Ubangiji subhanahu ta'ala, kamar yadda annabi ya bayyana cikin hadisi, gaba ɗaya ya riki wa'annan ɗiyan na annabi Adam a tsatson shi, sai ya ce da su, waja'alahum yatanasaluna wa yatawaladuna qarnan ba'da qarn. Wanda wa'annan ɗiyan annabi Adam su ne bayan ƙarni su sake hayyafar waɗansu, su zo su yi lokacin su wuce, waɗansu kuma hakanan jilan ba da jil. Wa shahadu ma ala anfusihim, ay hina akhrajahum min butuni ummahatihim wa aslabi abaihim. Sai Ubangiji subhanahu ta'ala yayi kafa su a matsayin shaidu, su zama shaidu cewa ba ni bane Ubangijinku, alastu bi rabbikum. Qarrarahum bi ithbati rububiyyati. A wurin su su aka tabbatar su zama shaidu akan cewa Allah shine ubangijinsu wanda ya samar da halittansu. Bima auda'ahum fi fitrihim min al-iqrari bi annahu khaliquhum. Su kuma suka tabbatar da cewa lalle shine ubangijinsu wa malikin, kuma Allah shine mamallakinsu. Qalu bala shahidina, suka ce bala ya Ubangiji, haka nan ne, mun ba da shaidar cewa lalle kai ne Ubangijinmu. Ay aqrarna bidhalik, fa inna Allah ta'ala fattara ibadahu ala dinil hanif. Saboda haka Ubangiji ya aza wa'annan halittun nashi, bayin nashi, akan addini wanda yake tsarkakakke, miƙaƙƙen addini, shine addinin tauhidi na sanin Allah. Shi yasa annabi ya ce kullu mauludin, dukkan wani abun haifa, ma'ana dukkan wani adam da za a haifa a duniya, a lokacin da aka aihe shi, an aihe shi ne da tauhidin, ya san Allah, ya san Allah ne mahalicin shi. Lokacin da yana jinjiri yana bisa kan tauhidi shi, ya san Allah ne mahalicin shi, Allah ne abin bautar shi. Amma idan ya taso ya tarar da abin da iyayen shi suke a kai na addini, to a lokacin nan ne sai ya canza akala, sai ya koma akan addinin iyayen shi. Fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Wa'annan iyayen nashi su ne sai su mayar da shi akan addinin Yahudanci ko Majusanci ko addinin Kiristanci. Amma asali lokacin da yake zuwa duniya yana zuwa ne da tauhidi, sanin cewa Allah ne ubangijin shi, abin bautar shi. Allah ya ce to na yi haka ne, na tabbatar kuma kun kafa shaida, saboda kada rana alkiyama ku zo ku ce kun gafala da wannan. Ai li Allah taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Dan kada rana alkiyama ku zo ku ce mu mun gafala da wannan, ba mu gane wane ne Ubangijinmu ba. Allah ya ce to dan kada hakan ya kasance ne na kafa ku shaidu kuka ce lalle mun yarda kai ne Ubangijinmu. Aw taqulu, ko kuma ku ba da shaidar cewa inna ma ashraka aba'una min qabl, ai mu laihin ba namu bane, tunda annabi ya ce fa abawahu yuhawidani aw yumajjisanihi. Dan adam saboda rigimar shi zai iya kawo hujjan cewa ni da na taso na tarar da iyayena akan addini wanda ba na tauhidi ba, suna biyar wani addini daban, na Yahudanci ne, na Kiristanci ne, na Majusanci ne, ko na bautar gumaka ne, ko na bautar shaidanu ne. Ala kullum dai addini na tarar da su ba addinin tauhidi ba ne. Kenan laifin ba daga gare ne bane, tunda abin da na tarar a kansu nema shine na bi su. Shine aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna zurriyatan min ba'di. Mu ko zuriyar su ne, ƴaƴan su ne, da muka taso sai muka bi su akan abin da suke akai. Wannan ma Allah ya ce ba uzuri bane gobe alkiyama. Ba ka kawo hujja da cewa me ka tarar da iyayenka akan kafirci, saboda ka kai ma ka mutu kafiri, ko kuma ka aikata addini irin na kafirci. Wannan ba hujja bane. Ai wa likai la taqulu yawm alqiyamati aidan nahnu ma ashrakna wa inna ma taqalladna aba'ana wa taba'na minhaja. Dan kada ku ce ranar alkiyama ku zo ku ce mu ba mun shirka ba, amma mun bi abin da iyayenmu ka tarar akai irin na addinin da suke akai na shirka, muka yi koyi da su.
Amma mu karan kanmu ba mu ba ne muka kirkiro abu. Saboda haka fa nahnu ma'zurun, ashe muna da hamzari, muna da uzuri a wajenka ya Ubangiji, tunda ba mu muka yi ba, mu biya ne muka. Har ma su ce mi afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, ya za a ya halakar da mu game da abin da ba mu muka kirkiro muka aikata shi, mu biya ne muka yi. A nan kaga kenan taqlidul ama ashe baya fitar da mutum. Kada ka bi mutum saboda me? Kawai ka gan shi yana yi ka ce a shi yasa ka aikata. Wannan baya fitar da kai gobe alkiyama. Wannan baya fitar da mutum gobe alkiyama. Dole ya zamanto kana bin mutum ne saboda yana kan daidai. Shi yasa Sheikh Nasiruddin Albani yake cewa me? Yace kada ku yi taqlidi da mu ka ce a'a kai a ra'ayin Sheikh Albani kake a kai. Yace a'a, ka san me dalili na sannan ka bi abin da nake fiti. Kada ka yi ta'assubanci ga wani malami a cikin malaman addini, a'a ka bi shi saboda yana kan daidai, ya bi nassin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah. Wanda kuma an kai haka kaga ka bi nassi ne, ba wai shi ba ne ka bi. Amma ka ci a kai ka bi shehi kaza ko ka bi wali kaza ko ka bi wani abu kaza, wannan bai fidda mutum gobe alkiyama. Saboda Allah da ya aiko manzon Allah, manzon Allah shine ya bayyana wannan shari'a. Duk wani wanda yau zaka bi shi a matsayin shine malaminka, zaka saurari bayanin shi ne. Idan bayanin nashi ya daidai da karantun wa Alkur'an da hadisan manzon Allah, fa biha wa ni'ma. Idan ya saba wa, sai ka ajiye mai kayan shi, ka riki abin da yake karantawa Alkur'ani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hanya ta tsira. Allah ya ce na'am, afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, ay afatuhlikuna bi ishraki man ashraka min aba'ina al-mudallin ba'da atba'ina min hajim ala jahlin minna bil haqq. Ya za a yi mu kuma a halakar da mu bayan asalin shirkan ba mu muka yi shi ba, iyayenmu ne suka yi, mu biyarsu ne muka yi, kuma biyayyan ma da muka yi musu akan wannan, akan mun jahilci abun ne. Kaga duk da sun kawo wannan uzurin, Allah bai karɓa ba. Shi jahilci ba uzuri ba ne. Ka tashi ka nemi ina ne aqida lafiyayye, aqida salima, wanda zai tsayar da kai gobe alkiyama ranar gaban Ubangiji. Allah ce wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Haka muke bayyana ayoyin mu, inji Allah, ba dan kuma dan ne mutane su gane, su gane ina bata yake, su dawo su nisance shi, su dawo zuwa ga abin da yake shine shirya. Dan mutane su gane ina ne bid'a take, su nisance, su dawo zuwa ga karantarwar sunna. Dan mutane su dinga tantancewa tsakanin tauhidi da shirka. Ka gane menene shirka dan ka nisance shi, ka gane menene tauhidi dan ka riƙe ka aiki da shi, ka gane menene bid'a ka nisance shi, ka gane menene sunna dan ka aiki da shi. Ka gane a cikin al'adu akwai abin da yake ya daidai da shari'a, babu laifi ka aikata shi. Wanda ya saba ma shari'a sai ka nisance shi, ko da al'ada irin na gidanku ne, ko da irin na garinku ne, ko da irin na kabila ku ne, in ya saba ma shari'a sai ka aje shi, ka zo ka bi abin da yake karantarwa shari'a. Wannan shine hanya ta tsira, bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abin da makaranta daidai da ba mu da shi, kurakuran mu kuma Allah ya gafarta mana.